To jama'a, abin da yasa na ce waɗannan malamai guda uku a Najeriya, na ɗaya wa yake profeso ne fa na arzikin, ba ɗan dagajin da bai iya fassara wa ma'ate kuma rasulu ba, ba shi ba, Chief Imam Makari, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara wa zuriyarka albarka. Wannan shine profeso na haƙiƙa na ɗaya. Na biyu, Bazallahi Nasiru Kabara, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka kai ma, Allah ya ƙara wa zuriyarka albarka. Zan faɗi dalilin yi musu wannan addu'ar. Na uku, Profesan gaskiyar Isa Abdullahi Adarkake, kama haka yake dai, Sheikh Isa Abdullahi Adarkake ko?
Adarkake.
Adarkake. Allah ya ƙara waɗannan malamai albarka da rayuwarsu. Ba dan komai ba, ba wai muna buƙatar cewa a'a sun zo sun ce a'a ƙur'anin kaɗai ya isa ba, amma maganar da suka yi a duniya, waɗannan sun kai adalan mutane.
Sun yi ƙarfin hali.
Sun yi adalcin da duk duniya irin adalcin da ake buƙata kenan. Shekara nawa maƙiya Allah waɗanda ba su san mutane da alkhairi suke cewa idan ka ce wata magana ta saba wa Ƙur'ani baka yadda da kyau, ake cewa kai baka yadda da Annabi Muhammadu ba, kuma kai ba ma musulmi bane.
kuma kai ba musulmi bane,
Kai irin waɗancan ma da suke ya gama menene farfesan ya kasa fassara ma ce kuma rasulu, sai ce ma ɗan tazi ne in ta ɓaci, in ta ɓaci sai ce ma haka. To karatun anan me yasa muka yi musu wannan addu'ar? Ba ku san dalili ba ko? Wasu kuma sun sani. Kun ga waɗannan littattafai? Kun ga wannan? Na saye shi, na fara karatunsa a ranar 2 ga watan 7. Dama ƙa'ida ta nakan rubuta daɗin da na fara karanta littafi. 2 ga watan 7 2002, shekara nawa kenan?
23.
Shekara 23. To shekara 23 na fara karanta wannan. Kaga ya tsofe kamar mai jan baki, ba ma ka iya ganin suna. Kaga shi? Wannan shine ake kira, kila na ciki bai goge ba, kun gan shi? Me aka rubuta? Kuma kasa karantawar? Tadaribin rawi. Duk wata hatsaniya da aka yi wa annabi ƙarya tana cikin wannan littafin. Maganar da suka yi waɗannan daktoci masu albarka, wallahi ba su saba abin da ke ciki ba. A cikin wannan littafin akwai mutumin da aka ce walau iya dirhaman wa ba a kamsi na hadisan, aka ce da za ka ba shi dirhami ɗaya, mu ɗauka ₦5 ita ka sani ta Najeriya, ya ce ya yi alkawarin sai ya ƙirƙiri hadisan ƙarya guda 50 akan ₦5. Ga shi na a cikin wannan littafin. Akwai mutum ɗaya, Abdulkarim bin Abil Auja, a cikin wannan littafin aka gano bai da aiki sai rubuta hadisan ƙarya, yana cikin wannan littafin. Aka kama shi za a kashe, an je filin daga za a kashe shi saboda yawa annabi ƙarya. Ya ce to ai kun riga kun makara, na ƙirƙira wa annabi ƙarya hadisai guda 4,000, duk abin da Allah ya halatta in ce haram, wanda ya haramta in ce halal, guda 4,000. Ya ce ku kashe, na san ba gano abin za ku yi ba.
Ba za a gane ba.
Malam Bazallahi, Allah ya ƙara mai albarka, ba ta zato ba ne?
Duk haka ya ce, duk zato ne.
To ba shi ya faɗa ba, karantawa yi. Kun ga nabi nan? Wannan da kake gani kana rena shi. Duk wani tarihi a nan Sayyidina Umar yake ɗaukar bulala ya zana wanda ma yake yoruwaya a zamanin sahabban. A nan Sayyidina Abubakar yake fatattaka da korar waɗanda ma suke cewa annabi da wani abu bayan Ƙur'ani. Ka gan shi ne, ya fi Ƙur'ani yawa fa, bari ganin sa haka. Wannan rubu kalle yadda yake mana. A nan ne aka ce wani malami ya ce shi ya yadda a ci jaki. Wannan duk bayanai da suka yi, wannan littattafai guda biyu, in dai kana neman Allah ya saita ka, ka gane Qur'ani, ka karanta wannan abubuwan, ka ga tashin hankali.
Me sunansa?
Wannan sunansa Tariku Tashari'ul Islam. Tariku Tashari'ul Islam. Duk wata bahallatsa da aka yi wa annabi ƙarya sun faɗi maƙaryata. Akwai shafuka ma za ka ji an ce alkazabuna, zunzurutun maƙaryata.
Akwai wanda aikinsu shafukansu ne ba ɗaya ba ma. Akwai aikinsu idan kun zo kun tace kun maye sahihi, bari ka ji, sauraron ni da kyau. To akwai group ɗin da za su zo su kuma su mai da shi ra'ifi. Idan kun yi ra'ifi, akwai group ɗin da za su zo su mai da shi sahihi. Idan kun yi maudu'i wanda ƙirƙirarre ne dama babu wani dalili, zaunawa aka yi aka shirya, sai su mai da shi sahihi. Su kuma aikin su kenan. Shi yasa da abu ya taɓe ma aka rasa ina ma na gaskiya, shi yasa kowa ya riƙe nashi. Waccan ƙungiyar sai kaga ta riƙe na wancan, ta ce da na waɗancan na ƙarya ne, wancan ma ta ce na ƙarya ne. Shi yasa wannan malamai uku, Bazallahi da Profeso Makari da Malam Abdullahi Adarkake, Allah ya wa rayuwarku albarka, kun yi adalci. Duk wani ilimi, barin ga maka, in dai ba zagi ba, dama sun saba ba tarbiya ne da su ba, zagi bai dame mu ba. Duk wani ilimi bai wuce abin da suka faɗa ba, cewa duk abin da aka ce annabi ya ce na hadisi zato ne, haka yake. Ba su suka faɗa ba, ana ganin gaskiya me sun yi firi tsakaninsu da mabiyansu.
Sun gaya musu gaskiya.
Sun gaya musu gaskiya, ya rage naka ka bi zato ka shiga aljanna, ka bar Qur'ani ka shiga wuta. Wannan shawara kace. Ina zuwa gurin tukunna. Mu kuma abin da Qur'ani ya gaya mana, ya ce wa in tuɗi'i aka
Wa in tuɗi aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah.
To fa.
In yattabi'una illa zan wa in hum illa yakhrusun.
To yanzu ya rage dabara, ta rage ga mai shiga rijiya.
Gaskiya ne.
Wa in tuɗi aka sara man fil ardi, idan kana bin gayya ta muna da yawa waɗanda suke a doron ƙasa, yanzu nan yudilluka an sabilillah, za su zamar da kai su raba ka da hanyar Allah. Kamar ka tambaya, to Allah ya za a yi a ce jama'a, ai wani hadisin ya ce aljama'atu rahmatu, haka ne? To ba wurin Allah ba.
Sai gaskiya.
Sai ya ce me yasa wannan gayyar suka wato batattu suka fi yawa a duniya? Sai ya ce in yattabi'una illa zanna, ba abin da suke bi a duniya sai zato. Wa in hum, ba su da wani ilimi illa yakrsuna, sai kintace. Yanzu Maluku da aka yi shi da, to albishirin ka, barka ji abin da Maluku ya faɗa.